Sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu, wanda Surayya ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 12. Nan da nan labari ya isa gidansu, wato Salt Song Mansion, inda a hankali Lady Jasmine ya tashi ta shiga neman layin mijinta, don shi bai cika zama ana nan ba ma. Tunda ta ce masa Nashwan na asibiti a some, hankalinsa ya matuƙar tashi har ya kasa samun natsuwa domin ya ji asalin kan labarin. Sai maimaita tambaya yake, "Jasmine, na ce me ya samu Nashwan din ne? Is he fine at all? And where hell is Dr. Kabir?" Shi Dr. Kabir ɗin family doctor ɗinsu ne wanda suka matuƙar yadda da shi. Lady Jasmine ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, please calm down, Major. Ba fa wannan ba ne ba kaɗai abin damuwa. Aladi ta faɗa mai wai wasu mata ya gani suna haɗa ido ya some. Asim, ina ga hala Nashwan ya ga wani wanda ya sani ne, and I'm afraid it is his mom, Wafiya o Bahiya. Ka san dai matayen nan suna nan a raye fa, ba mutuwa suka yi ba." Cikin rintsa ido, Major da rashin son ya ji zancen ya ce, "Oh, Jasmine, please cut the crap. Na ji ma an ce matar Wasim ta daɗe da mutuwa. Kin san prison ɗin da muka aje su kuwa? Ta ina ne ma za su fito? Hmm? Na san da akwai wani labari da tuni an gaya mini." Tsaki yayi da wani labari da tuni an gaya mini. Tsaki yayi kafin ya ci gaba da magana, "Amma ba za mu shagala ba. Ki sa abinci ko matar, sannan ki ce ma Dr. Kabir ya kira ni a waya yanzu nan." Ta ce, "Ok," sannan ta katse wayar. Next call ta yi dialing number Dr. Kabir, bugu ɗaya ya ɗauka cikin ba da girma ya ce, "Good day, ma'am, Lady J." Bata amsa shi ba, cike da kasaita ta ce, "How is my son?" Dr. Kabir ya ce, "Alhamdulillah, ya farka just now, dama su ma kawai yayi, no any medical complication." Daga jin haka ta sauke karamar ajiyar zuciya, "Thank God," ta furta ƙasa makoshinta. "Call my husband now." Ya ce ka kira shi. Ya ce, "Okay, ma'am." Tana kashewa ya kira layin Major Asim, wanda bai yi wata wata ba ya so mu tambayar sa cikin yanayin matsuwa. "Can you tell me what is going on? Me ya jawo Nashwan yake hakan, Kabir? Sanin kanka ne taron nan yana da matuƙar muhimmanci a rayuwata. And Nashwan is the key. He can't be sick. Wai an ce wasu mata ya gani ya some ko? So what does that mean? Kai ka tabbata ba aljannu bane ko wasu daga suke so su dagula masa kwakwalwarsa?" Dan shiru dokta kafin ya numfasa cikin rawan murya da nutsuwa, don suna bala'in tsoron Major, so suna ba shi high level of respect. "Sir, akwai abin da na fahimta." Major ya ce, "Say it." Gyara tsayuwarsa ya sannan ya dubi Nashwan ɗin da ke baccin sa peacefully, ya yi gyaran murya, "Sir, ina da tabbacin cewa ko ma wace ce Nashwan ya gani a wajen nan, to tana da alaka ke mai ƙarfi da past ɗinsa." A dame Major ya ce, "What?" Dr. Kabir ya ce, "Yes, sir. Da aka kawo sa ni kadai na duba sa, kuma lokaci ɗaya da ya farka sunan mamansa yake ta kira. Ina ga hala ya ci karo ne da mai muguwar kama da ita, ko ya ji irin muryarta saksak. But for sure an tuna masa wani abu ne." "Damn it," Major ya furta a zuciyarsa yana mai dunkule hannu, bai ce komai ba. Dr. Kabir ba bai ce Dr. Kabir komai ba. Tukun wani shiru ya yi cikin tunani, shi dama ya daɗe da gane hakan, ya lura har yau memory ɗin iyayen Nashwan ba su shafe a kwakwalwarsa ba. Ya ce, "Kabir." Ya kira sunan dokta ɗin cikin wani dakakkiyar yanayi da ya sa shi ya tsorata. Muryar sana rawa ya amsa da "Yes, sir." Ya ce, "Kana ji na ko?" Dokta ya ce, "Yes." Wata bakar numfashi ce ta subuce masa. Ya ce, "Wipe it, erase his last memory now. Maza maza ka goge masa abin da ya faru, kar ma ya sake tuna abin da ya same sa a ƙauyen nan, and I will make sure bai sake zuwa wancan wajen ba." Dokta yana amsa da "Done." Major ya kashe wayarsa. Nan da nan dokta ya ɗauko ruwan allura na maganin aikin da aka bashi ya juye a cikin ruwan da aka jona ma Nash ɗin. Hakan ne kawai zai fi masa sauƙi, don ya san daga zaran Nash ya farka to ba zai iya masa komai ba sakamakon taurin kan da kasancewarsa babban likita ne.
Hakan ko ya faru. Bayan awa 2 Nashwan ya farka, amma sai ya kumshe idanunsa ya yi shiru saboda dagulewar da kwakwalwarsa ya yi. Idanunsa a rufe suke, amma he is looking at a strange face. Fuskar wata kyakkyawar yarinya ne yake ta maimaituwa a brain ɗinsa, kuma ya kasa tuna ta. Duk sadda ta bijiro masa sai ya shagala wajen kallon cikin ƙwarar idanunta, wanda ba manya ba kuma ba ƙanana ba, and the color of her eyeball is grey, dark grey, kuma a bushe yake. Farinta kamar an wanke shi da madara, tana da saje cikar sumar goshi, sannan suman kanta baƙi ƙirin ne, yana da cika da tsayi kamar siririn hancinta, and her lips ɗin is dark red, dan kacal dan ƙarami, dan kucil dan ƙarami. Gaba ɗaya ya rasa ita wace ce, sannan a ina ya santa. Abin tun na wasa sai ya soma jin kamar zaucewa zai yi. Fannin su Hanadi kuwa, da ƙyar aka yi calming ɗinta daga diddigin da take yi akan lallai sai an nemo mata waɗancan matan nan. She just want to face them. Tana so ta wulaƙanta su, ta ƙasƙantar da su, ta nuna musu bambancin su. In ba ta yi hakan ba, ba ta jin za ta ji sauƙi a ranta. Nashwan tamkar shine rayuwar Hanadi, don ji take yi da a taɓa Nashwan gara a kashe iyayenta ma. Wani irin makahon so take masa mai zafi, mai rikita ƙwaƙwalwa, wanda ita kanta bata san mafarinsa ba. All she dream was to be with him. Ta kasance matarsa, sarauniyarsa, zuciyarsa, duniyarsa, ya zamto Nash baya iya numfashi sai da ita. Ɗumbin wulaƙancinsa tun suna yara tana shanyewa cikin halin ko in kula da nata feeling ɗin. Muddin Nash nata ne, to duniyar ma za ta iya zamewa a gabanta, bata ma san ana yi ba. Da aka ce ya farka kuma lafiyar lau, sai Ambi da Abi da Hajiya Fulani suka wuce gida. Ita kuma Hanadi ta tsaya da Banafsha. Ta kan so Banafsha ne saboda duk gidan babu wacce munanan halayen Nashwan baya shafa kamar Banafsha. Haka kawai yake matuƙar ƙaunar yarinyar, baya son abin da zai taɓa ta. She is like his favorite pet, don ko wasa zai yi da ita yake yi and no one else. Ita ma tunda ta ga ya suma ta kasa samun natsuwa, amma ba ta da rawan kai kamar Hanadi. She is calm and majestic. Wani irin nagartaccen sanyin hali take da shi har ƙasar ran Hanadi. Ba wani ƙaunar kusancinta take yi da Nash ba, amma babu yadda ta iya, saboda in Nashwan ya ce yana son abu, al'adar su ne su bar sa da shi kamar ba sa da ikon hana sa. Hanadi tana tsaye, ita kuma Banafsha ta ɗora kanta akan cinyar kakarsu Hajiya Turai, tana ɗan shafa kan nata kaɗan. 7 p.m. daidai Dr. Kabir ya buɗe ƙofar inda duka su suka matsu. Hajiya Turai ɗauke da fuskar damuwa ta ce, "Oh doctor, ya farka ne kuwa?" Ɗaurewa Hanadi ta yi, bata ce komai ba da Hajiya Turai ta riga ta maganar. Dokta ya yi murmushi, "Is fine, dama bacci yake, amma yanzu ya farka, za ma ku iya shiga ku gansa." Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Thank you, bye then." Kamar kiftawa da bismillah ta ga wayan babu Hanadi. Ita ma Banafsha tana tsaye ne a gefenta, amma duk a matse take. Hannunta ta kama kamar yar baby suka wuce cikin ɗakin. He looked idanunsa a buɗe, inda suka sami Hanadin a gefe da shi ta yi shiru alamun ba ta jin daɗi. Hajiya Turai ta murmushi cikin sigar wasan kaka, ta kalle sa ta furta, "Oh my poor little boy, what is wrong?" Ta ƙarashe maganar cikin nuna masa tsantsar so, tana mai kamo hannunsa a yayin da ya tsira mata idanu, shi ma still looking emotionless ɗin shi ba a ruɗe ba, saboda shi ba a daidai ba. Cikin wata siririyar murya ya ce, "Grandmother." Hajiya Turai a slow ya furta hakan yana daɗa tamke hannunta. Da sauri Hajiya Turan ta zauna dab da shi kamar wacce za ta kuka da dariya a lokaci ɗaya. Tan ta shiga ta shafa gefen fuskarsa, bata ce uffan ba. Cikin ranta ta ce, "He calling me grandmother, ya kira ni kakarsa." Da alama abin ya mugun mata daɗi. Dan Nashwan is so tyrannical, ta inda tsaban taurin kansa da wahalar yanayinsa bai taɓa ba wani girma ba. Tun da ya zo da sunansa yake kiransu, babu ruwansa da ce ma wani sir or ma, mom or daddy. He call everyone by his real name. Major Asim ma da yake daurewa ya ce masa sir, don ya taɓa daure sa Ya taɓa ɗaure sa ne, ya masa duka, ya tursasa shi, kuma bayan shi ɗin Nashwan baya girmama sunan kowa. Haka ma Lady Jasmine ta yi mutuwar son ya kira ta mommy ko mama tun yana ƙarami, amma ina, sai ta yi da gaske ma yake sakayawa ta, that is in ya ce mata Lady, Lady J, Mrs. Asim. In ma ransa a ɓace yake, Jasmine ɗin gatsau yake kiranta. In ta ga dama kar ta amsa shi oho. He will call you by who you are. Ko kai sarki ne kuwa, shi ba ruwansa. In kama ci sa'a ne ya kira inkiyar da ake kiranka da shi, like the way he call kakarsu Hajiya Turai da Hajiya Fulani. Kowa yana ce musu grandma, amma shi kam duk Hajiya yake ce masu, yake kiransu da shi. Shi yasa yanzu da ya ce mata grandmother ta ji daɗi a ranta sosai. "Ya jikin naka?" Tana murmushi tana shafa kansa ta furta, sai ya lumshe ido bai amsa mata ba. Wata malalaciya ajiyar zuciya ya sauke, ya furta abin da ya fi damun sai ya ce, "I saw her." Hajiya Turai ta ce, "Who?" Jiki a mace ya ce, "I don't know. Ni dai tunda na farka nake ganin ta, kaina ma ciwo yake mini. I hate it. Hajiya, ko kun santa ne?" Da mugun harara Hanadi ta juya ta kalle su, can ta ɗauke kai tana tuno da fuskar Zaira da Afiya a filin ɗazu. Hajiya Turai ta daɗa riƙo hannunsa a tausashe ta ce mai, "Relax Nashwan, kar ka yi stressing kanka, ka ji ko?" Ya ce, "Hajiya, ni ba abin da yake damuna. Wai me ya faru ne? Ina jin kamar bana iya tuna komai." Nan ya kalli Hanadi, "We went for BMF, right?" Ba tare da ta saki fuskar ta ba ta ce, "Mm." Ya ɗauke kansa bit confess, muryarsa kamar zai yi i'ina, And I met, I met, I met." Tun kan kalamansu su fito, Banafsha ta ɗan faɗa jikinsa, ta masa wani kyakkyawan rungumar da sadda sai da ya ji ya dawo cikin hayyacinsa. Can ta sake sa, ta tallafo fuskarsa tana kallon sa da calm natural ta wani mai saurin narkawa, ta saka muryar shagwaba ta ce, "My king, ka kwantar da hankalinka, don't get mixed up. Ba mafarki kai ba, mun je ƙauyen wasu mata ne suka ja hankalinka sai ka suma, and that is why you are here. Dr. Kabir ya ba mu tabbacin cewa ka warware." Murmushi ta wanda ya sa shi faɗaɗa nashi murmushin. Bai ce mata komai ba 'cause he just adore her. Abin nata ci ma Hanadi rai matuƙa, don ita ta so ma shigowa duba sa har tana matse masa hawaye, kuma fa ta so ta faɗa jikinsa, amma sai ta ga ma ya ture ta ya ɗaura fuska. Ya ce, "Ke ni ki bar ni, kin matse ni." Ta dai san Nash baya son wasan taɓe-taɓen da rungume-rungume, amma ai wannan ciwo ne, ita kenan ba za ta nuna damuwarta ba a kansa. Tsaki ta ja a ranta, ta daɗa duban yadda suke magana da Banafsha cikin sauƙi kamar ba shi ba. Kallon minti 2 ta musu, ta kau da kanta gefe tana jin takaici sosai a cikin ranta. Ta ce, "Da me Banafsha ta fita ne? Premature girl wanda ko 'yancin kanta ba ta da shi. Kyau ne, iya wanka, kwalisa ko iya magana? None, right? To me ya sanya ko sau ɗaya ba na samun dama a wajensa kamar hakan?" Ta tambayi kanta tana cizon yatsa a ɓoye, tana jin zuciyarta ne mata zafi. Nash kullum yakan nuna ya gaji da ni, bai da lokaci na, bare ya bani kulawarsa. Sannan a rubuce yake in har aka ga ya sake to maganar family ko business ake yi tare da shi. Cikin tunanin nata tana jin su suna ta calming ɗinsa, suna ƙoƙarin tuna masa abin da ya faru, inda ya nace da cewa sai an kawo masa yarinyar ya ganta. Amma da yake Major Asim har ya kira ya kashe musu federal warning akan kar su yarda a sada sa da mutanen bare ƙauyen, sai su ma suka ƙi masa sam. Duk sun ɗauka ɗan kare lafiyarsa aka ce hakan, so babu wanda ya kawo tunanin komai. Da yake ma ba wai ya tuna me ya faru ba ne ba. Kaɗan kaɗan da yake ɗagowa, ya ma manta da cewa ya ga mahaifiyarsa yau. Da alama fuskar Zaira ne dai ya tsaya masa a kai, kuma sosai Hajiya Turai ta fahimci hakan, duk da dama bata san yarinyar ba. So bayan an sallame su sun koma gida, aka soma sabon shirye-shiryen babban business friendly party da za a yi na dawowar babansu Major Asim, don nan da wata guda aka ce zai dawo. Tun daga ranar Song Mansion ya kasance super busy, three times busier than normal days.
Tulin ma'aikatan da ke aiki a gida, amma in ka ga yadda ake zirga-zirga sai ka ga kamar sun kasa ne, because har dare ana taɓa nan ana goge nan. Fannin Zaira kuwa, tun faruwar abin rayuwa ya sukurkuce mata, don yau ne karo na biyar da hakimin ƙauyen yake aikawa a kira ta ta zo har fadar sa ya ci mata mutunci, ya yayyaga ta. Cikin tsananin fushi ya ce ita da mamanta sun kunyata sa, ya mata tas-tas, ya ce kuma zai kore su a ƙauyen in wani abu ya je ya dawo. Duk da dama Afiya na tare da ita, amma Zaira ta karaya sosai. Ga mamanta Wafiya na kwance babu lafiya, don tunda ta haɗa ido da ɗanta na Shuwan sai bata sake farfadowa ba. Zazzaɓi da ciwon kai ya hana ta sakat, kullum tana naɗe akan gado, don haka ba ta fita bara kwana 2 ba. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.